Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Yar Maula kashi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. A da kawai bakin take wanda kamar daga sama ta ji suna jiyan sun ja motar sun tsaya. Fita suka daga ciki, Jabir yana faɗin. Ya muna tafiya moto zai tsaya mana don kanta. Dan suka hau dube-dube ta gaban mota wanda a nan suka fahimci wurin connection ɗin robar ruwan motar ce ta ƙare. Kallon Saminu ya haɗi da cewa gashi a daji muke yanzu. Ka shiga cikin ƙauyukan nan ka nemo mana ruwa. Ina jira daga nan. Da to Saminu ya amsa masa yana karɓar abin ruwan ya nufi cikin dajikan don shiga wannan ƙauyen, shi kuma ya koma ta gaban mota ya tsaya. Jin shiru ya sa a hankali Safiya ta fara miƙewa tana bin ko'ina da kallo dajin da bata taɓa tunanin ganin kanta a ciki ba. Tsoro sosai ya gama kama ta. A hankali cike da rakiya ta buɗe murfin mota da sam Jabir bai ji ta ba, ta fara sanda tana kutsa cikin dajijjika. Ta gwammaci mutuwa da rayuwarta a hannun Jabir. Gudu take sosai ganin ta yi masa nisa kuma Allah ya shamma kar da idanun shi akan ta tsawon mintuna, amma sai ya ƙara shigewa daji da ke. Bayan minti 30 ne Saminu ya dawo da ruwan. Dan suka suna komawa motar nasu wanda kamar an ce ya kyalla ya ga wayan babu mutum babu labarin. Shi da wata irin tsawa ya kalli Saminu da cewa, Saminu, ina Safiyatu, ina matana? Ya magana kamar zautacce. Saurin buɗe mota yana fitowa, haka shi ma Saminu cewa yake, wallahi yanzu ta fita. Mu fara neman ta tun yanzu, tunda yanzu ba ta yi nisa sosai ba. Juya suka a tare suna mara mata baya, hanyar da suka san tana nan za ta bi suka fara bi. Sai Dr. Jabir ya kalli Saminu da cewa Dr. Jabir ya kalli Saminu da cewa a wannan karan kashe ta zami don asirin mu zai tona idan tana rayuwa. Dr. Saminu ya bi haɗi da ƙudurin aiwatar da umarnin Dr. Jabir ɗin. Tafiya suke haɗi da gudu wanda tako kaɗan suka fara hango ta. Motsin su ne fargar da ita, gudu ta ƙara yi iya ƙarfinta, haka suna biye da ita har ta fara sarewa. Abinka da gudun mace da namiji. Mazajen dajin suka fara fitowa wanda da fitowar Safiya ta yanke jiki ta faɗi kan hanyar wurin. Tana haki murya sama sama ta ji wasu mutane suna tambayar ta daga ina, amma ta kasa ba su ansa da komai sai cewa take kashe ni za su yi, da Allah ku ɓoye ni. Abin ga mutanen jeji da sauri suka shige da Safiyatu wani jinka da babu kowa, ba kowa ne yake gane da shi akwai a gurin ba, sai dai mazauna gurin. Da isassun hanya suka ci gaba da tafiya kamar wata matafiya ne suka ci karo da Dr. Jabir da Saminu. Fuska babu imani suka nufo su. Kai tsoho, kaga wata yarinya yanzu nan? Suka yi magana wanda ya nemi muryar su sai da ta burkita wannan tsoho da abokin tafiyarsa, baki na rawa ya ce da su. Eh tabbas ko yanzu muka ga ta bi can hanyar ta kurɗa ta cikin jejin can, ya faɗi yana nuna musu hanyar wata daji da ba ta fita. Cikin sauri suka nufi hanyar suna cewa yau kwanaki ta ƙare shi ne yarinya, yau lahira za ta yi baƙo. Da aka suka bar wurin su Malam Jume. Malam Jume, ya za a yi mu tsayar da wannan yarinya da ba mu san asalinta ba, amma tabbas ka san wannan ba mutane ne, amma ka san tabbas wannan mutanen za su da idan suka ga ba su ganta ba, don haka me mafita? Nisa Baba Jume yana rarraba idanu kamar wanda ya ƙarya sannan ya ce, fito da yarinyar nan na tafi da ita Adamawa, ka ba da ita mu yanka da ita dajin Falgoron, a can za mu samu abin hawa a hanya. Ko me ke akwai zan sanar maka da wuri. Haka dai suka yi kamun su dakto su dawo. Baba Jume ya amshi Safiyatu da ko ganin gabanta ba ta saboda gajiya, ta bi bayan har suka fito wajen hanya. Sun kusa awa ɗaya sannan mota Adama ta zo wucewa, aka Baba Jume tar mota ya shiga da Safiyatu. Kamar yammaci suka sauka a garin Adamawa, wanda wannan shine musabbabin rabuwar Safiyatu da Baba Jume, shine musabbabin rayuwar Safiyatu da Baba Jume da kuma Umma a matsayin iyayenta. Safiyatu a lokacin da ta ga Umma, wato matar Baba Jume, makauniya ce, ta ji tausayinta sosai kuma ta ƙudiri aniyar zama tare da su har abada, domin alƙawarin ɓoye komai na rayuwar da ta yi. Wannan yasa ko Baba Jume sun tambaye ta komanta sai ta sa kowa ta ce ita za ta zauna da su, ita marainiya ce ba ta da kowa. Wannan mutane sun biyo ta ne su kashe ta. Ji wani labari ya saka har Umma sai ta yi wa Safiyatu kuka sosai, wanda a hakan ta alƙawarin zama da Safiyatu. A baya ita kaɗai take fita baranta tana maula. Zuwan Safiyatu sai ta hau binta ta zama yar maula ita ma. Yau kuma gashi an kuma yo baya an haɗu, dama Bahaushe na cewa duk nisan jifa ƙasa zai dawo. Wannan kenan. To shi gaban labarinmu, da gudun Safiyatu ta nufa Hajiya Latifa tana rungume ta tsama jikinta tana wani irin kuka mai taɓa zuciya da kuma ban tausayi. Zubar ƙwallo Hajiya Latifa ke yayin da duk wani dauriya da daɗin nata yake da shi amma ya kasa, shi ma shashe ƙwalla yake. Safwan ne ya samu ƙarfin halin cewa, Mom, ku daina damuwa, a yau rana ce ta farin ciki gare mu, duk da ban sanar da ku wani abu ba, amma kamata ya kamun komai Safiyatu ta kimtsa sannan. Share hawaye Hajiya Latifa ta kana ta ce, Nana Safi, ina so ki ba labarin abin da ya faru da ke bayan rabuwar mu. Shiru Safiya ta kamun ta zauna ta fara zayyane mata komai da labarin Jabir da kuma Baba Jume da Umma har aurar da ita da ga Umar da aka wanda baki ɗaya duka jikinsa ya sanyi jiki. A saɓar daɗi yake fara sanya mata albarka da kuma saka mu su Baba Jume da Da kuma saka ma su Baba Jume da alherin ceton masa rayuwar Safiyatu da suka yi. Da suka amsa da amin, sai suka yi shiru, kowa na tunanin ta yaya za su fara fuskantar lamarin auren Safiyatu da Umar. Dad, yanzu dai kafin komai Bulbul ta fara kimtsa sannan Safwan da ya magana yana miƙewa daga zaune don na farfat ɗin shi. Gaskiya ne kam Hajiya Latifa, idan ki kimtsa ta muna falo duka. To insha Allah Daddy, ta bashi amsa tana miƙewa da riƙo hannun ɗiyar tata suka nufi wani corridor haɗi da shiga bedroom ɗin Safiyatu. Allah sarki rayuwa, komai na ne yanda yake duk da tsawon shekara 5 kenan da faruwar komai, amma a kullum gyaran ɗaki ake yi kamar da akwai mutum a cikin shi. Hajiya Latifa ce ta shirya ta tsaf sannan ta nufi bathroom tana cika baf da ruwan ɗumi ta gasa jikinta sosai wanda sai da ta ga farawar ta ne sannan ta fito zuwa bedroom ɗin Safiyatu. Da fitowar ta kiran Hajiya Kaka na shigowa, wato mahaifiyar Alhaji Miloniya Kaka wurin Safiyatu, cike da muryar tsufa da ruɗu ta fara cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Sai kuma maganar nata ya datse sakamakon ƙwallon da ya zo mata nan ta shashe hawaye, wanda da jin haka nan take hankalin Hajiya Latifa ya tashi matuƙa. Cikin sauri take cewa ya isa Hajiya, abin sai haƙuri, kar hankalin ke tashi don Allah. Hajiya Latifa ke magana cike da nuna damuwarta kan Hajiya Kaka. Ban bar da Latifa, har yanzu da yarinta a tare da ku, ki haƙuri da Latifa, tabbas kin ga rayuwa. Allah ya baku ladan haƙuri da tawakkali. Amin ya Allah. Kai Hajiya Kaka sam ta gaza ƙwarin magana sai ko kawai da rikicin tsufa. Kashe wayan nata ta yayin da Umma ke aikin bata baki akan ta yi haƙuri. Ai abin su yi farin ciki ne da dawowar Safiya rayuwarsu. Haka dai Hajiya Umma ta yi ta rarrashi, kun san dai wace ce da ita, mahaifiyar Safwan kenan. Ita ma Hajiya Latifa kashe wayar Hajiya Kakan ta sa kashe wayar Hajiya Kakan ya saka ta zama tana zubo sabbin ƙwalla haɗi da mawa Allah godiya dawowar ɗiyar tasu. Motsin Safiyatu ya saka ta saurin gogewa tana miƙewa haɗi da nufarta. Da kanta Hajiya Latifa ta shirya Safiyatu kamar yadda ta saba yi mata tun a baya, sannan suka fito fada don tadda Daɗi da Safwan. Wannan kenan. Likita, ya jikin ɗana? Wata matsalar ta faru ko me ya same shi? Duk da Safiya ce ke wannan magana cike da matsanancin tashin hankali. Girgiza kai Alhaji Maccido ya kana ya kalli likitan da duk jikin shi ya mace, tabbas ɗan nasu na cikin buƙatar taimakon gaggawa, amma sai su ma sun taimaka, ba su ne kaɗai likitoci za su iya taimakon sa a yanzu ba. Cike da muryar girma Alhaji Maccido ya fara cewa Dokta, muna sauraron duk wani abu da zai fito daga bakinka a yanzu. Shin me yake faruwa ne da gudan jini na? Na da na yi imani da ni da Hajiya Safiya za mu rungumi ƙaddara mai kyawu da mara kyawu, wanda shine yarda da imani. Nisa dakto da cewa Alhaji, ku yi haƙuri da jikin Dr. Safiya ne ya sanyi wanda lokaci ita soma ganin hazo-hazo, sunan tana zaune ne amma jiri ne yake kwasarta, kuma bibi take ganin sa. Muryar likitan na yi mata amsa kuwa a cikin dodon kunnenta. Me ya samu Umar? Me ke faruwa Daddy? Muryar sa ya katse su wanda san ba su tsammaci ganin sa ko dawowarsa ba a wannan lokaci. Cike da mamaki da Safiya ta kira sunan nasa da Abdallah, kawai sai ta rushe da wani irin kuka tana faɗin Abdallah, zan rasa Umar na, zan rasa sadauki na. Cikin sauri Sara tana fidda ta Safiya tana rungume ta, ita ma idanunta na fidda ƙwalla. Amma ba za ki rasa shi ba, ba za mu rasa Umar ba a rayuwar mu ba, domin ko Umar fitila ne a gare mu, ya saka a cikin mu baki ɗaya. Amma ki daina damuwa, Allah zai tashi kafaɗinsa da yadda Allah. Cikin wani rikitacciyar murya Abdallah ya ƙara ko cikin ofis ɗin doctor yana cewa wai me ya samu Umar ɗin ne, me ya same shi? Amma Daddy, please ku faɗa min. A maimakon Daddy ya ba Abdullah ansa sai ya murtsike fuskarsa da ce masa a yanzu ka dawo kuma me ka zo yi mana a nan ne? Ka je ka zauna da nasarar da ka fi so da ƙauna a kanmu mana. Daddy ya magana yana son mayar da damuwarsa, amma sai Alhaji Maccido ya ɗaga masa hannu alamar ya masa shiru. Ba musu ya shiru da bakinsa yana jin jikinsa jikin bango yana haɗe kansa da bango. Muryar Sara ne katse tana cewa Daddy, don Allah ka yafe mana. Mun yi kuskure a rayuwa, ba mu kyautata wa kanmu ba. Mun dawo ƙasar nan saboda damuwa da Abdullah kullum ke ci na kewar ku. Amma sunan muna can ƙasar ne, amma a kullum zuciyarmu tana kan ku. Amma mun dawo gare ku da 'ya'yanmu, za mu zauna da ku har abada. Sara ta magana tana zub da hawayen da ke bin saman fuskarta. Rungume ta amma tana cewa Sara, ban riƙe ku ba, Allah muku albarka. Daddy, amma ta kira sunan Alhaji Maccido da ya juya. Dr. Ahmad karanta ya kana ce Hajiya ki haƙuri, yanzu hankali na baya jikina, bari na samu lafiyar ɗana tukunna. Yi magana na juya da likita da cewa ina sauraron ka. Amina ya Umar? Daddy, wai da gaske ne ya Umar ba shi da lafiya? Juya suka riga suna kallon ƙofar shigowa wanda a sanye yake cikin tahinsa na sojoji ya ƙara haiba da cikar kamala. Bilal kenan. Bilal, Ami ta kira sunansa, ƙarasuwa jiki yana bin fuskokinsa da kallo. Daddy, ina ya Umar? Ya magana da raunanniyar murya, kada ya zo mafarkin da ya ba shine zai tabbata. Ɗora hannu Daddy ya saman kafaɗarsa da cewa ka nutsu Bilal, babu abin da zai samu Umar da yardar Allah. Sai kuma juya da likita yana cewa ina jin ka doctor.
Shiru Dr. Ahmad yana kama kama da yadda zai musu bayani, ai ko duk ba su aune ba sai ganin Bilal suka ya riko Dr. Ahmad yana duka kamar wani mafaɗacin zaki. Laushi da duka yana bugunsa da kafa da ko ina. Yana zagin sa da kuma haki. Sannan ofis ɗin ya hargitse da hayaniya da koke-koke wanda ya jawo hankulan mutanen waje, aka yi saka aka cika ofis ɗin. Dr. Ahmad sosai aka rufa ma Bilal ana roƙonsa ya ƙyale Dr. Ahmad ɗin, amma yake allura haukar tasa ta motsa kenan, cewa yake ina ya Umar, ba za ka faɗa min ba? Kawai sai ya harzuƙa ya ci gaba da dukan shi ta ko'ina. Tuni masa jina-jina da majina. Kamar na Dr. Ahmad nan da nan suka sauya. Sai yana daurewa ya fara ihun neman agaji. Da ƙyar iyayen nashi suka ƙwace shi a hannun shi suna ki duka. Abdul ne ya ja hannun Bilal ɗin suka bar ofis ɗin suka nufi farfajiyar asibitin don ya rarrashi ɗan ƙanin nasa. Suna haka ne suka ga gifta Ammi ta wuce hankali a tashi. Ammi ta koma kamar ba ita ce Dr. Safiya ba. Nufin motar ta suka taho da ita tai wanda kamun sa Abdullah su ƙaraso ma sun ta figi mota. Cikin sauri suka mara mata baya haɗi da bin bayanta don ganin inda take shirin nufa. Shigowar Laila ne ya sa Sara tsayawa tana dakata da bin bayan nasa take. Cikin sassauƙiyar murya Laila ta ambaci sunanta da Sara. Da sauri Sara ta nufi Laila, duk da ba wani shiri ne tsakaninsu ba, amma yau sosai ta tausaya ma Laila da kuma halin da mijin nata yake ciki. Rungume ta duk da ita ma Sara kuka take, amma aka take daurewa wurin bai ma Hajiya Laila haƙuri da rarrashin ta insha Allah Umar zai tashi, komai zai zama kamar ba a yi shi ba. Yayin da familin ta kuma lokaci ɗaya dai ya isa dukkan wani bawa ya tausaya masa matuƙa. Da bar cikin asibiti suka yi da burin ta kawai ta ga Umar da kuma halin da yake ciki. Zaune duka suka a fadan Hajiya Kaka da sauran dangi har da baban Farhana, wato mahaifin Safwan, da kuma ummansu. Gefe Safiyatu sai Farhan, Safwan, Dadi da Abba. Duka dai duka kusan dangi sun halarta. Na sallamar ta Safiya ta katse musu zantawar tasu wanda nan suka amsa mata. Yanayin da suka ganta ya sa Hajiya Latifa ɗin, Safiya da kuma Safwan saurin miƙewa daga tsaye. Cikin sauri Hajiya Latifa ke tambayar lafiya, me ya same ta? Wanda cikin dauriyar da sasshiyar murya da Safiya ta fara magana da shi. Ku taimake ni ku damun da Safiya matsayin saraka kuma mata ga Umar. A halin yanzu Umar yana cikin mawuyacin hali da bai san inda kansa yake ba. Tashin sa, farin cikin sa, walwalarsa shine dawowa da Safiya rayuwarsa. Ku taimaka ku bani Safiya. Wannan ba san ba zai ba tunda Safiya ta dirgo duniya na riga da na kudurce cewa Safwan shine mijin Safiya. Hajiya kace mai wannan magana da murya ko in kula da fitinar tsufa. Kallon ta Hajiya Latifa ta haɗi da girgiza kai, yanzu yaya za ta yi kenan? Shin Safwan ne za ta bai wa ko kuwa Umar? Tabbas a halin yanzu Umar na buƙatar taimakon su duka. Muryar Bilal ne suka je na cewa Ammi ki haƙuri, ya Umar zai tashi ko da Safiya ko babu ita a rayuwarsa. Sun ce da mijinta ya Umar yayi haƙuri, in kuma a'a zuciyata ne ni Bilal zan iya rabuwa da Safiya hatta nan har abada. Ammi ya kira sunanta cikin wani irin murya da amsa kowa a faran gabaki ɗaya. Juya daga wanda cikin bala'i yake cewa ki zo mu tafi. Hawaye ne ya ƙara ɓalle mawa da ta Safiya a hankali ta saka ƙafarta tana shirin bin bayan Bilal, wanda cikin sauri Hajiya Latifa ta riƙo hannunta yayin da Safiya ta sha gabanta tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Buɗe baki ta za ta yi mata magana sai ta hau ganin hazo jiri na kwasarta, ba ta ganin na gabanta, kawai sai ta yi tana jibgewa a nan wurin. Duka family ne suka nufi wajen yayin da tuni Umma ta ɗago Safiya tana girgizawa, amma numfashinta san baya fita. Abin ka son jikoki irin na Hajiya Kaka tun ta ruɗe tana sallami da kiran sunan Hajiya Latifa da cewa aminiyarta za ta kashe mata jika. Haka take kururuwa take ƙarawa wanda cike da jin babu daɗi. Hajiya Latifa ta juyo tana mayar ma Hajiya Kaka da cewa haba Hajiya, wannan maganar san bata dace tana fitowa daga bakin ki ba. Da Safiya ita ce ta zama silar zuwan Safiya duniya, don haka ba za ta kasance sanadiyar ta koma ba. Dr. Safiya ta riƙe amana, ta riƙe mana ɗiya ba tare da ta san wace ce ita ba. Ta zaɓi yaron ta ya aure wadda ba ta da asali, 'yar talaka ƙasƙantacciya, 'yar maula. Don haka wannan abun mu yi godiya ne, kuma komai doctor ke buƙata inda bai gagare mu ba abun mu yi mata ne kuma mu bai mata. Jikin kowa na falon ne ya sanyi wanda murya Hajiya Kaka suka tsinkaya tana cewa ya isa Latifa, amma da ake zauna ki faɗi duk abin da kike buƙata. In dai ga Safiya ce tamkar ɗiya ce a gare ki. Safiya ya katse Hajiya Kaka da wannan magana wanda kowa sai ya shanye baki yana kallon sa cikin mamaki. Umman Safwan ne ta saurin saka towel tana yayyafa ruwa a saman fuskar Safiyatu, wanda na biyun da ta yi mata ta ja numfashi da ƙarfi tana saukewa. Buɗe idanunta ta haɗi da saurin miƙewa daga zaune, bakinta na ambaton sunan Ammi. Da sauri Ammi ta matsa gare ta tana riƙo hannunta da cewa Safiya gani kusa da ke. Kamar za ta yi mata magana kuma kawai sai ta fashe da kuka mai tsuma zuciya da ban tausayi, sam ta gaza ma magana. Safwan ne sun kuyo ƙasan kujerar da take zaune, riƙe hannunta yayi kusan mintuna 2 kafin da ƙyar iya cewa Safiya ki haƙuri na rabo ki da gidan aurenki da na yi. Ki haƙuri na rabo ki da gidan aurenki da na haka ne a lokacin da hankali nake gab da gushewa. Amma ki sani na haƙura, na zaɓi ki zauna da amini na Umar. Na san zai nuna miki soyayya fiye da nawa.
Maganarsa ce ta ɗauke wanda cike da mamakin ta yaya Safwan zai haƙura da Safiya da irin son da yake mata, amma yau ce ya haƙura saboda farin cikin aminin nashi. Muryar Maryam ne ya katse tana cewa, "Ya Safwan, ka bar ma Umar farin cikin ka. Ya Safwan, ka bar ma Umar farin cikin ka, ka bar masa Safiya. Safiya fa ita ce rayuwarka. Baka da sukuni tunda ya kasance ka rabu da Safiya, baka samu kwanciyar hankali ba, amma yau ka ce ka bar ta." Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.